إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Filin da muke yin bayani akan hikimomi da kuma manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wasu daga cikin hukunce-hukunce ko kuma ya hana wasu daga cikin abubuwan da baya so a aikata a cikin duniyar da ya halitta. Idan ba a manta ba, a baya mun yi bayani akan matashiya daban-daban waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimi mai albarka. A yau insha Allahu ta'ala za mu bayani akan wani ginshiƙi mai girma daga cikin ginshiƙai waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimi mai girma, wato ƙa'idar alhukumu ya duru ma illati wujudan wa adaman. Mana duk lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da wani abu saboda wata illa, saboda wani dalili, ko kuma ya hana wani abu saboda wani dalili, to duk lokacin da ba a samu wannan dalilin ba, to umarnin zai iya gushewa, haka hanin ma zai iya gushewa. Idan kuma aka samu wannan dalilin, to umarnin zai tabbata, haka hanin ma zai tabbata. Kamar yadda muka sani, hukunce-hukuncen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hukunta sun kasu kaso biyu. Akwai hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe su kuma ya faɗi illar da ta sa yi wannan abin. Kamar yanzu misali irin su sallah, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi illar da ta sa ya shar'anta sallah, wa aqimis salata li dhikri, ya faɗi cewa ya shar'anta sallah ne domin ambatansa. Irin su zakka, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani cewa ya shar'anta zakka ne domin ya tsarkake mutane, domin ya tsarkake dukiyoyin da suke tare da su. Akwai kuma shari'o'in da Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya bawa kansa sani, mana ya yi umarni da abu amma ba mu san menene dalilin da ya sa ya yi umarni da wannan abun ba. Yanzu idan da za a tambayi mutum a ce masa me yasa sallar azahar ta zama raka'a huɗu, ko kuma me yasa sallar magariba ta zama raka'a uku, mutum ba shi da amsar da zai iya bayarwa, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shine ya bar wa kansa sani. Wannan na biyun wanda ba a san illar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sa ba, ana ce masa hukumun ta'abbudi, ma'ana hukunci ne wanda ba mu san dalilin da ya sa Allah ya umarni da shi ba, amma dai za mu bauta wa Allah da shi a matsayinmu na bayansa. Don haka wannan ka'idar ko kuma wannan ginshiƙi abin da yake nuni zuwa gare shi shine duk lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da abu ko kuma ya hani da abu, to in dai ya rataye wannan abin da samuwar wata illa, to duk lokacin da aka samu wannan illar abin yana tabbatuwa. Hakanan inda za a samu illar a wani abun ba a wannan abin da Allah ya faɗa ba, to shi ma wannan abin zai ɗau irin hukuncinsa. Wannan shi ne abin da wannan ginshiƙi mai girma yake nufi. Don haka wannan ginshiƙi yana da matuƙar muhimmanci, saboda a ƙarƙashinsa ne ake samun ƙiyasi. Ƙiyasi ma'ana hukunce-hukuncen da Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba su wani hukunci na musamman ba, to ta hanyar wannan sai ya zama cewa mun san hukuncin da za mu iya ba su. Mana abubuwan da ba su zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta yadda ba su da wani hukunci na musamman, to sai ya zama cewa za mu ba su hukunci mutuƙar mun samu cewa suna da irin dalilai waɗanda suka sa aka shar'anta wani abu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma aka hana shi. Yanzu babu wiwi ko kuma ganye a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tunda mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shan giya da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, to sai mu ce ita ma wiwi shan ta haramun ne, ba don komai ba saboda illar da take cikin giya to akwai ta a wiwi, shine dukkansu suna sanya maye. Akwai misalai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ginshiƙi mai girma daga cikin ginshiƙan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Daga cikin misalai waɗanda suke tabbatar da wannan ginshiƙi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka tambaye shi akan mage, shin abin da ta sha ta rage najasa ne ko kuma ba najasa ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa innaha laysat bi najisin, ita mage ba najasa ba ne. Menene dalili? Sai ce innaha min at-tawwafina alaikum aw at-tawwafat, saboda ita mage tana daga cikin abubuwan da suke zagayawa a tsakaninku. Saboda haka wannan sai yake nuna mana cewa kenan duk dabbar da take yawan zagayawa a tsakaninmu to ba najasa ba ne, idan ta sha ruwa ta rage wani zai iya sha, za a iya amfani da shi. Da haka malamai sai suke cewa dukkan abin da yake kwatankwacin girman mage ko abin da bai kai ta ba a girman halitta na dabbobi, matuƙar yana zazzagayawa a tsakaninmu, to shi ma abin da ya sha ya rage ba najasa ba ne. Yanzu kamar misali irin su ɓera, ɓera idan ya sha ruwa ya rage ba najasa ba ne. Wasu malaman suka ce kai har jaki da alfadari, tunda su ma duka suna zazzagayawa a tsakaninmu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya faɗi cewa ba najasa ba ce, kuma ya tabbatar da dalilin da ya sa ba ta zama najasa ba, wato saboda tana zagayawa a tsakaninmu, to wannan sai ya zama cewa duk abin da yake da irin wannan sifar tata shi ma yana ɗaukar wannan hukunci. Misali na biyu daga cikin misalai masu mahimmanci, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani Suratul Baqara, Allah yana cewa wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da jinin haila, sai ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, ka gaya musu cewa shi jinin haila cuta ne, don haka ya wajaba a gare ku ku nisanci mata a lokacin da suke cikin jinin haila. Kaga Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin da ya tashi sai ya allaka nisantar mata da rashin saduwa da su da samuwar jini. Wannan yake nuna mana cewa jinin haila ba shi da wasu kwanaki na musamman kamar yadda malamai suka faɗa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya rataye hukunce-hukuncen jinin haila ne kawai da samuwarsa. Da haka duk lokacin da aka samu jinin haila to shi kenan hukunce-hukuncensa suna tabbata. Duk lokacin da aka samu jinin ya ɗauke to sai ya zama cewa wannan hukunce-hukuncen sun ɗauke. Don haka da wannan ne malamai suka tafi akan cewa jinin haila ba shi da wasu kwanaki na musamman. To Malikiya sun tafi akan cewa jinin haila kwana 15 ne. Hakanan Hanafiya sun tafi cewa jinin haila kwana 10 ne. A ina suka samu wannan? Malamai suna cewa hadisan da suka kafa hujja da su duka hadisai ne waɗanda ba su inganta ba, amma abin da yake ingantacce shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataye samuwar jinin haila, ya rataye hukunce-hukuncen jinin haila da samuwarsa kamar yadda Allah ya rataye a cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna damal haidi damun aswadun yu'raf, jinin haila jini ne baki wanda ake gane shi. Saboda haka duk lokacin da wannan jinin ya zo to ya wajaba a bar ibadu waɗanda ake aikatawa. Daga cikin misalai akan haka shine temama. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin ya nuna cewa ba a yin taimama sai idan an rasa ruwa. Kaga wannan illar da kuma wannan dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana nuna mana cewa tabbas bai halatta mutum ya yi taimama ba matuƙar akwai ruwa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin ya nuna mana cewa ana yin taimama ne da ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai rashin ruwa ko kuma ya zama cewa mutum yana da wata larura da za ta sa shi ya ƙi yin amfani da wannan ruwan. Yanzu kamar misali a ce mutum yana jin tsoro in yi amfani da ruwa zai iya samun wata larura ko kuma larurar da yake ciki za ta ƙaru. Saboda haka duk mutumin da yake da wannan dalilin ko kuma yake da wannan sababin to ya halatta ya yi taimama. Amma duk lokacin da wannan sababin ya zama ya wuce babu shi, to bai halatta ga mutum ya ce zai yi taimama ko kuma wani abu makamancin haka ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya rataye samuwar wannan hukuncin da larura ko kuma a rashin ruwa. Don haka in dai ya zama cewa babu ɗaya daga cikinsu To bai halatta ga mutum ya yi taimama ba. Addinin Musulunci ya rataye yaƙar kafirai da cewa idan akwai maslaha ga musulmai. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ba umarce shi da yaƙi kafirai ba. Saboda me? Saboda musulmai ba su da ƙarfi a lokacin. Idan da a ce musulmai tun daga farkon musulunci a farko farkon Makka za su yaƙi kafirai, kafirai za su rumurmutse su. Saboda haka wannan illar ita ce ta sa a Allah subhanahu wa ta'ala bai umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yin yaƙi ba. Saboda haka wannan yake nuna cewa duk lokacin da aka sami irin wannan illar, to musulmai bai halatta su yaƙi kafirai ba. Duk lokacin da musulmai suka yi rauni ta yadda ba za su iya amfana wa kafirai wani abu, kafirai ma za su iya ƙarar da su, to bai halatta su je su yaƙe su ba. Ina fatan wannan za mu gane shi yadda ya kamata, saboda wasu musulman da yawa suna samun matsala akan wannan, suna samun matsala akan wannan. Saboda me? Saboda za su dinga cewa yanzu me isa ƙasa kaza ba za ta je ta yaƙi kafirai ba? Me yasa ƙasa kaza ba za ta je ta yaƙi kafirai ba? Wannan yana daga cikin kurakurai. Saboda me? Saboda ƙasar da za ta je ta yaƙi kafirai ba ta kai ƙarfinsu ba, ba mamaki su ramurmutsa musulmai ta yadda ba za a samu wanda zai bauta wa Allah ba. Don haka saboda haka yaƙar kafirai yana da alaƙa da ƙarfin da musulmai suke da shi. Duk lokacin da ya zama musulmai ba su da ƙarfi, to ya wajaba a gare su su ƙyala kafirai, kada su yaƙe su. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine bai halatta kai amfani da dukiyar ɗan uwanka ba sai da daɗin ransa. Saboda haka kaga kana buƙatar ka nemi izininsa. Amma malamai suke cewa duk lokacin da ka san idan ya kasance ka yi amfani da dukiyar ɗan uwanka ba tare da ya sani ba, ba zai damu ba, to ya halatta. To ya halatta ka yi amfani da ita ko da bai sani ba, in dai in kai amfani da ita ɗin ransa ba zai sosa ba kuma ba zai damu ba. Yanzu misali, dan ka ɗauki motar mutum ka je ka yi haya da ita ko ka yi yawo da ita, bai sani ba, ba zai damu ba, to ko da baka nemi izininsa ba, malamai suke cewa ya halatta ka yi amfani da ita. Daga cikin misalan wannan ka'idar shine addinin Musulunci ya rataye hukunce-hukunce da yawa na addinin Musulunci da samuwar wahala, da samuwar wahala. Don haka wannan yake nuna cewa duk lokacin da aka samu wahala, to ya halatta a aikata waɗannan hukunce-hukuncen. Kamar yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mutum ya sha azumi idan ya yi tafiya, saboda a tafiya akwai wani ɓangare na wahala, ko kuma idan ya samu wata rashin lafiya. To duk lokacin da aka samu wannan wahalar, sai ya zama ya halatta a gare ka ka aikata wannan hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Duk lokacin da kuma wahalar ta gushe, to bai kamata ka aikata ba. Yanzu misali, mutumin da yake mara lafiya ya halatta ya sallah a zaune, amma duk lokacin da ya zama cewa rashin lafiyar tashi ya gushe, to a nan gurin kuma bai halatta ya ce zai yi sallah a zaune ba, sai dai ya yi a tsaye, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa ragowar mutane. Masu sauraronmu da masu kallonmu, kada a manta dai muna nan ne muna yin bayani akan ɗaya daga cikin ginshiƙan manufofin shari'a, wato alhukumu ya duru ma'a illati wujudan wa adaman. Ma'ana duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wani hukunci, to idan ya shar'anta shi ne da wani dalili wanda aka sani ko kuma wani sababi da aka sani, to duk lokacin da aka samu wannan sababin, to hukuncin yana tabbata. Idan kuma sababin ya zama ya gushe, to shi ma hukuncin yana tafiya, ba zai ɗau asalin a wannan shari'ar da aka shar'anta ba. Mun kawo misalai da yawa a baya waɗanda suke tabbatar da wannan, irin su taimama, an shar'anta ta idan aka rasa ruwa. Saboda haka idan mutum ya samu ruwa, to bai halatta ya taimama ba, ko kuma mutum idan ba shi da lafiya ya halatta ya taimama. Amma duk lokacin da ya zama cewa rashin lafiyar tasa ta gushe, to bai halatta a gare shi ya zama cewa ya yi wannan a taimamar ba. Daga cikin misalan wannan ginshiki wanda yake mai girma shine addinin Musulunci ya yi umarni da cewa a dinga gaba da mushrikai. Addinin Musulunci ya yi umarni da cewa a dinga gaba da mushrikai. Saboda haka Duk lokacin da mushriki yake a cikin addininsa na kafirci, ya wajaba a yi gaba da shi. Sai dai babu laifi a kyautata masa da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. Amma dai ƙinsa a zuciya, wannan ya wajaba ga kowane musulmi ya ƙi kafiri. To, duk lokacin da ya shiga musulunci kuma, ya wajaba a daina gaba da shi, saboda dama an rataya waccan gaban ne da shirkarsa. Da haka daga lokacin da ya zama ya fita daga shirka, ya zo ya zama musulmi, to a nan gurin kuma ya wajaba a daina gaba da shi. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida wacce take mai girma mai kuma albarka shine addinin musulunci ya yi umarni da fitar da zakar da kai. Saboda haka zakar da kan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a wani hadisi, duk da dai Albani ya za'afa hadisin da wasu daga cikin malaman hadisi, shine Annabi ya ce agnuhum anis su'al, ya ce a wadatar da miskinai waɗanda za a bawa zakar da kai ranar idin ƙaramar sallah, a wadatar da su daga tambaya. To don haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataya wannan hukuncin da cewa a wadatar da su daga tambaya, to wannan yana nuna cewa in an tashi ba su wannan zakar, to za a ba su ne daga abincin da ake ci a ranar a garin. Saboda idan ka ɗauko misali sha'ir ka ba su a Najeriya ko kuma a Nijar, to ba za su iya rayuwa da shi ba. Kaga wannan illar da ta sa aka ce a ba da zakar da kai sai ya zama ba za ta tabbata ba. Wannan illar da ta sa aka ce a ba da zakar da kai sai ta zama ba za ta tabbata ba. Saboda haka lallai yana da kyau mu kula sosai mu kuma lura da wannan dalilin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakar da kai ranar idin ƙaramar sallah, ma'ana kafin a fita idi. To wannan zakar da kan da ake bayarwa, ana bayar da ita ne domin a wadatar da miskinai daga bara a ranar. To kaga tun daga dalilin da yasa aka ce a bayar, to wannan dalilin ba zai tabbata ba idan ka ɗauko abincin wani garin ka ba su. Ka ɗauko amala, garin amala ka bayar a Kano, kaga wannan garin amalan ba zai yi su ci har su zama sun wadatu daga barin fita bara ko kuma wani abu makamancin haka ba. Saboda haka sai ya zama cewa abin da shari'a ta nema bai tabbata ba. Saboda haka shi yasa ake so a ba su daga abin da ake ci a wannan garin. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, daga cikin misalanta waɗanda suke masu tsananin mahimmanci, shine akwai hukunce-hukunce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya rataya su da balaga ko kuma hankali. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zama ba shi da hankali, to waɗannan hukunce-hukuncen ba za su hau kan shi ba. Yanzu sallah, yaro ɗan shekara 5 idan bai yi sallah ba, kaga babu abin da za a yi masa. Menene dalili? Saboda kasancewar wannan yaron bai wannan ba, kasancewar wannan yaron bai balaga ba, kuma wannan hukuncin an riga an rataye shi ne da samuwar balaga. An rataye wannan hukuncin da balaga ko kuma wani abu makamancin haka. Hakanan hankali, akwai abubuwan da addinin musulunci ya rataya su da hankali, kamar aikin hajji da sauransu. Duk lokacin da ba a samu wannan abin nan ɗin ba, duk lokacin da ya zama cewa ba a samu wannan hankalin ba, to sai ya zama waɗannan abubuwan su ma ba su wajaba ba kuma ba su tabbata ba. Addinin musulunci ya yi umarni da cewa duk lokacin da mutum ya zama cewa ya ci basussuka da yawa, to za a iya katange shi daga amfani da dukiyarsa. Da haka wannan yana nuna cewa duk lokacin da ya samu kuɗi ya biya su, to wannan katangar da aka yi masa za ta zama cewa ta tafi. Saboda me? Saboda dalili akan haka shine akwai wani sababi na musamman wanda ya sa aka katange shi daga amfani da wannan dukiyar tasa. Saboda haka tunda sababin ya zama babu shi kuma ya zama ya tafi, to shi kenan sai ya zama cewa ya halatta a gare shi ya yi amfani da dukiyarsa kamar yadda ragowar mutane za su yi amfani da dukiyoyinsu. Saboda dama an hana shi ne saboda wani dalili. Saboda haka tunda dalilin ya riga ya gushe, to sai ya zama cewa ya halatta a gare shi ya yi amfani da dukiyarsa.
Addinin Musulunci ya haramta siyar da duk abin da yake akwai garari a ciki. Saboda haka duk abin da yake a ɓoye, to kaga ana iya samun garari a cikinsa. To amma duk abin da yake a ɓoye, in dai akwai wata alama wacce za ta iya nuna cewa wannan abin garau yake a cikinsa, to sai ya zama siyar da shi da sauransu ya halatta. Masauraranmu da masu kallonmu, mun saurari misalai akan wannan ginshiki wanda yake mai girma, wanda wannan ginshiki na alhukumu ya duru ma illati wujudan wa adaman, wato duk lokacin da aka rataye hukunci akan wani sababi ko kuma wani illa, to hukuncin yana tabbata matuƙar an samu wannan sababin ko kuma illar. Duk lokacin kuma da ya zama cewa an rasa wannan sababin ko kuma illar, to shi ma hukuncin yana zama ya tafi, ba za a same shi ba. To saboda haka mun ji misalai da dama akan wannan a ginshiki wanda yake mai girma. Mun ji misalai akan jinin haila, cewa addinin Musulunci ya rataye hukunce-hukuncen jinin haila da samuwarsa. Da haka duk lokacin da aka samu jinin haila, to hukuncin jinin haila yana tabbata. Duk lokacin da kuma aka rasa jinin haila, to hukunce-hukuncen jinin haila suna tafiya, ta yadda zai zama mace ya halatta a gare ta ta sallah, ya halatta a gare ta ta azumi, ya halatta mijinta ya zo mata. Wannan ka'ida tabbas tana da matuƙar mahimmanci kuma tana da matuƙar girma a cikin addinin Musulunci. Mun kawo misalai bayan waɗannan da yawa, irin su hukunce-hukuncen da addinin Musulunci ya rataye su akan balaga da sauransu. To duk lokacin da ya zama yaro bai balaga ba, sai ya zama waɗannan hukunce-hukunce ba za su hau kan shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwarmu ta zama domin neman yardar Allah. Hakika addinin Musulunci addini ne mai tsarki, addini ne mai mahimmanci, addini ne mai girma. Kuma irin waɗannan nasihu da kuma abubuwa da muka ji tabbas za su nuna mana girman addinin Musulunci, za su nuna mana cewa kuma tabbas wannan addinin da muke gani ya zo ne daga Al-Latiful Khabir, Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake tausasawa bayi, wanda kuma yake son bayi, wanda yake kula da rayuwar bayi. Saboda haka lallai yana da kyau mu kula da wannan kuma mu nazarci wannan sosai. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan darussa da muka gabatar na manufofin shari'a su zama suna yi mana amfani a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Insha Allahu ta'ala, a darussa waɗanda za su zo na gaba, za mu saurari wasu daga cikin manufofin na shari'a na daban waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shari'a saboda su. Da fatan za a kasance tare da mu. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.